السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. A yau muna 20 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, shine kuma 21 ga watan biyu miladiya 2022. Kamar yadda muka sanarwa ta gabata, muka ce yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara karanta littafin Sunan Abi Dawud, a littafin Suleiman bin Ash'as wanda aka fi sani da Abu Dawud rahimahullahu ta'ala. Wanda an sani wannan karatun ba irin wancan ba ne, wannan karatu ne mai dogon zango. Haka kada mutum ya tunanin cewa ya zo kawai mai maza mu gama mu tashi. Allah kalla akwai hadisi 5,000 da wani abu. Da dai ba za mu karatu ba ne irin wanda muka yi na Umda ko irin wanda muke na Bulugul Maram, ba irin wannan karatun za mu yi ba. Za mu takaitu ne idan hadisi ba yi da inganci mai bayanin rashin ingancinsa da kuma 'yan masayar ɗin da suke ciki na fiƙi wa fito da su. Wannan shine yadda za mu yi tsarin karatun insha Allah. A wannan malamin ya fi shaharar suna, eh? Ba magana akai ba. Ya fi shahara da alkunyarsa Abu Dawud, amma sunansa Sulaiman bin Ash'as bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr bin Imran al-Azdi al-Sijistani. Al-Azdi din nisbatun ne ila al-Azd bin Yaguth bin Yaguth bin Nabat bin Malik bin Yazid bin Kahlan bin Saba bin Yashkab, wanda shi Azdi din shine baban kabila din. Da aka asali Abu Dauda dan wannan kabilan ne. Da ta yi daidai a yanda take, da baka taba ta ba. A shi Abu Dawud yau haka yayi kawai. Abu Dawud an haife shi ne a shekara ta 202 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a haife shi a wannan garin da ake jingina shi zuwa gare cewa Sijistani. A Sijistan aka haife shi, wanda Sijistan yana yanzu yana kudu maso yamma ta Afghanistan, kusan garin da yanzu ake cewa Kabul. To ana aka haifi Abu Daud a Sijistani alayhi rahmatullahi. Amma kamar yadda kuwa ji a farkon tarjama din, al-Azdi ne, asalinsa Balarabi ne, mutanen Yaman ne. To amma da magabata tun daga sabai zuwa suka biyo bayan su suna ɗaukar cewa jihadi wani abu ne da Ubangiji ta ya ɗora musu wajibi a kansu, a yi jihadi a yaɗa addinin Allah ya zama ya game duniya baki ɗaya. Haka zaga suna barin garuruwan suna tafiya don jihadi da yaɗa addinin Allah da kuma toshe kafafen da za a iya kawo musulmi hari. To shi ma baban Abu Daud, shi Ash'as ɗin, irin abin da yake nan, yawon yaɗa addini da yawon jihadi, kuma sukan in sun buɗe gari to kuma sai su zauna a garin don ilmantar da mutanen garin addinin musulunci. To wannan ne abin da ya kawo babansa Sijistan ya zauna a garin. Shi yasa kai zama an haifi shi Abu Dauda a wannan gari din. A rayuwar Abu Dauda ya taso ne a zamani wanda zamani cika da malamai wani suka tumbatsa da ilimi, musamman ilimin hadisi. Amma a lokacin da Abu Daud ya taso, ya taso ne zamanin su Ahmad bin Hanbali alayhi rahmatullahi, wanda ya mutu shekara ta 241. Akwai irin su Yahya bin Ma'in wanda ya mutu shekara ta 233. Akwai irin su Ibn Abi Shayba wanda ya mutu shekara ta 235. Akwai irin su Ishaq bin Ibrahim wanda aka fi sani da Rahawaihi, wanda ya mutu shekara ta 238. Akwai irin su Abu Hatim da kuma Abu Zur'a, mabambantan garuruwa. Wanda shi ma Abu Daud bayan ya yi karatu a garinsu, to ya yi irin wannan yawo ɗin neman hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga garuruwa da dama don ya samu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda daga baya ya tike a asima ta musulunci a lokacin, shine Baghdad, wanda Baghdad lokacin ita ce asima ta musulunci kuma ta tara manya-manyan malamai. Wanda bayan ya yawo garuruwa da dama, kamar yadda yake ba da labari da kansa, a shekara ta 220 ya shiga garin Baghdad, wanda a nan kaga yarwa gurin su Imam Ahmad, daidai lokacin da kenan bai wuce dan shekara 18 ba. Shi yasa Imamu Zahabi yana ta'aliki kan shi magana Abu Dauda da ya faɗa da kansa cewa ya shiga garin a shekara ta 220, yake cewa Abu Dauda ya shiga Basara. A lokacin da ya je Basara, suna cewa jiya Usman bin Haitham al-Mu'adhdhin ya mutu. Ya ce lokacin ya ji hadisi daga Ibn Umar al-Darir, amma majalisi ɗaya. Shine Zahabi yake cewa ya mutu ne shi a Sha'aban shekara ta 20. To shi kuma Uthman ɗin ya mutu ne kenan kafin shi da wata ɗaya. Kamar Zahabi yana ƙara tabbatar da magana Abu Dawud cewa Abu Dauda ya shiga Baghdad a shekara ta 200 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun bayani irin yawon da ya na neman ilimi. Abu Abdullahi al-Hakim yana cewa Abu Dauda imami ne a ilimin hadisi a zamaninsa. Ya ce bila mudafa'atan, bayan da za ka yi tunkuɗe wannan malamin hadisi ne a zamaninsa. Ya ce ya ji hadisan malaman Basara, ya ji na Hijaz, ya ji na Sham, ya ji na a Iraki, ya ji na Khurasan. Ya ce ya ma yi rubutu a Khurasan kafin ya fito zuwa Iraki. Haka na ya rubuta hadisi a Harra, ya rubuta a Bagalan, ya ruwaya a Bagalan gurin babban malaminsa wanda za mu ta ganin yana bin rawa hadisi ta hanyarsa, a shine Qutaybah bin Sa'idin alayhi rahmatullahi. A garin Rai, in ji Hakim, ya ce ya ruwa gurin Ibrahim bin Musa. Haka nan kuma ya yi karatu a gurin malamai manya-manya da suke garin Naisabur. Haka nan Alhafiz Muzzi shi ma ya ce Abu Dauda yana cikin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai rijalai da suka kewaye duniya wajen neman ilimin hadisi. Ya ce ya tara hadisan manzan Allah, ya wallafa, ya rubuta hadisan malaman Iraki da malaman Misra. Ya ce di waɗannan ya rubuta hadisansu da Khurasan da Sham da kuma Hijaz da kuma Jazira da wasunsu, ce dai ya kewa ya rubuta hadisansu. A Imamu Zahabi yana ƙara cewa Abu Daud ya ji hadisi a Makka, dan a Makka ya ruwa gurin Abu Maslama Al-Qa'nabi alayhi rahmatullahi, wanda babban almajiri na Imam Malik, thiqa ne, hafizun thabtun. Hakanan ya yi ruwaya ta gurin Sulaiman bin Harb da wasu malamai a garin Makka a shekara ta 20 a iyamul hajji. Kaga ya je Baghdad kuma ya tuwo aikin hajji a wannan shekara din. To ana yi ruwaya gurin waɗannan malaman a Al-Qa'nabi da kuma Sulaiman bin Harbin da wasu cikin malama. Haka nan ya yi ruwaya gurin Muslim bin Ibrahim, ba Muslim bin Hajjaj ba. Shi idan ana buga misali da hadisin da ya zama da malami da ɗalibi sun zama suna iri ɗaya, kana da malami sunan sawan kuma kana ɗalibi mai sunan sawan, to don na ake misali. Malamin Imamu Bukhari ne, Bukhari ya ruwaya a gurinsa. To ka kuma Bukhari yana da ɗalibi kuma Muslim ko? To wannan Muslim bin Ibrahim, Abu Dauda ya ruwaya a gurinsa, da Abdullahi bin Raja da Abul Walid Tayalisi da Musa bin Ismail da kuma da suke ɗabaƙoƙinsu a lokacin da ya shiga garin Basara. A garin Kufa ya ruwa gurin Hassan bin Rabi da Ahmad bin Yunus da wasu cikin maluma. Haka nan ya ruwa gurin Ibn Abi Tauba, Rabi bin Nafi kenan, a garin Halb. Haka nan ya yi ruwaya gurin Ibn Jafar Annufaili da Ahmad bin Abi Shaiba da wasu da yawa cikin maluma a Najran. Haka nan ya yi ruwaya gurin Haiwatu bin Shuraih da Yazid bin Abdurrabbihi da wasu da cikin maluma a Hims. Haka nan ya yi ruwaya gurin Sufwan bin Sali da Hisham bin Ammar a Dimash. Kamar yadda kuma lokacin su kansu malaman suke zubar da kimar ilimin, tunda malami ya zo yana rigimar dan uwansa malami akan wani dan siyasa, yana nuna dan siyasar ya fi wannan abin da malami ke ɗauke dan uwansa da shi na ilimi, yana ganin wancan dan siyasar ya fi shi dan wani abu na duniya maka. Har ma ka bata musu rai su mutum ce sai mun hana shi karatu a masallacin, wai sun cuce ka kenan kai, wai sun hana ka karatu a masallacin, kuma jakin gidansu su ya fi su ilimi. Kaga zaka gane inda kimar ilimi ta zubi.
Sai ka dubi irin waɗannan malaman, ka dubi yadda suke yawo cikin duniya. Wani garin fa an ji hadisi 10 ma za a samu. Waga ka ɗauka akwai jirgin sama ko akwai mota, raƙumi mutum zai hau ko doki. Kawai ya ji labari a gari kaza akwai malamin hadisi, sai ya tafi ya je ya jiwo hadisan manzala suke bakin wannan malamin, sai kuma ya canja gari. Da haka suka tattara mana wannan hadisan na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Abu Daud, daga cikin mafi mahimmancin malamansa wanda ya haɗu da su akwai Ahmad bin Hanbalin, akwai Yahya bin Ma'in, wanda cikin mafi mahimmancin malaman Imam Abu Daud. A yayi ruwaya a gurin wasu maluman da yawa da ya rawaito cikin wannan littafin na Sunan. A cikin irin waɗannan malaman da ya ruwaya a gurinsu da yawa kuma ya rawaito a cikin Sunan, akwai shi Abdullahi bin Maslama al-Qanabi al-Basri, al-Imam al-Qudwa al-Thabt, wanda Bukhari ya ruwaya a gurinsa, Muslim ya ruwaya a gurinsa, Zuhuli ya ruwaya a gurinsa. Akwai Musaddad bin Musarhadin al-Asadi al-Basri, imamun hafizun hujjatun, wanda shi ma Bukhari ya ruwaya a gurinsa, Muslim ya ruwaya a gurinsa, Zuhuli, Abu Hatim, Abu Zur'atul Razi, dukkanin sun yi ruwaya a gurinsa. Akwai Al-Hasan bin Ali bin Muhammad al-Hudhali, al-Imam al-Hafiz as-Saduq, wanda Bukhari da Muslim sun ruwaya a gurinsa. To wa'annan Abdullahi bin Musalma al-Qanabi, taqariban akwai hadisansa a cikin wannan Sunan na Abi Dauda sun kai taqariban 313. A Musaddad bin Musarhadin al-Asadi, shi kuma hadisansa cikin wannan Sunan na Abu Daud da Abu Dauda ya rawaita ta hanyar sa za su kai taqariban hadisi 541. A Al-Hasan bin Ali bin Muhammad al-Zuhuli, shi kuma za su kai taqariban hadisai 129. Sai Qutaybah bin Sa'id al-Thaqafi, maulahum al-Balkhi, al-Muhaddis al-Imam al-Thiqa, wanda shi ma suna ce man rawiyatul Islam. Imam Ahmad ya ruwaya a gurinsa da Yahya bin Ma'in da Imam al-Bukhari da Muslim. Akwai hadisan sa nan takariban sun kai hadisai 181. Akwai Sa'id bin Mansur al-Khurasani, al-Imam al-Hafiz, Sheikhul Haram, haka ake mataki Sheikhul Haram. Imam Muslim ya ruwaya a gurinsa da Imam Ahmad bin Hanbali. Shine Harbin Ismail yake cewa yayi mana shibta ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai hadisai 10,000, ya ce kuma haddasa an hibzihi, ce da hadisai 10,000 nan da kai mana shibta su. To yana cin abin da yake ƙara ba su wannan tsoron Allah da nisantar saban Allah. To takariban an rauci hadisan Abu Dawud ya rawaito hadisansa kusan hadisi a takariban hadisi 64. Akwai Hannad bin Sari ad-Darimi al-Kufi, al-Imam al-Hujja al-Qudwa. Abu Kari ruwa a gurinsa, amma ba cikin sahihinsa ba, cikin Khalq Af'alil Ibad, amma bai ruwaya a gurin cikin sahihi ba. Haka nan Muslim ya ruwaya a gurinsa da kuma ashabu sunanul arba. Imam an-Nasa'i ya wathaqa shi, Imam Ahmad yana umarni da a rubuta hadisinsa. Abu Dawud ya rawaita hadisinsa a wannan littafin taqriban hadisai 66. Akwai Muhammad bin Ala Abu Kuraib al-Hamdani al-Kufi, al-Hafiz thiqatul Imam, wanda shi jama'a baki ɗaya sun ruwaya a gurinsa. Wannan saba'a din duk sun ruwaya a gurinsa. A hadisansa a nan taqriban za su kai kusan kwacin hadisai 77. Akwai Muhammad bin Kathir al-Abdi al-Basri, al-Hafiz thiqa, wanda Bukhari ya ruwaya a gurin cikin sahihinsa. Haka nan Zuhuli ya ruwaya a gurinsa da Abu Hatim da Abu Zur'a ar-Razaini. Hadisan sa nan za su kai hadisi 131. Akwai Abdullahi bin Muhammad bin Ali an-Nufaili, al-Hafiz al-Imam al-Alim al-Jazira. Abu Hatim ya ruwaya a gurinsa da Zuhuli. Abu Dawud yake cewa ma ra'aytu hafaza min Nufaili. Shi Abu Dawud da kansa yake cewa ban taba ganin mutumin da yake da haddar hadisan manzala irin shi wannan Nufaili din ba. Yace Imam Ahmad ya rubuta hadisi a gurinsa lokacin yana saurayi, tun yana saurayi, saboda irin zaka'in da Allah ya bashi. Akwai Uthman bin Muhammad bin Abi Shayba al-Kufi, al-Imam al-Hafiz al-Mufassir, wani dan uwa ne na Abubakar bin Abi Shayba mai musannaf, wanda shi Muhammad din ya girma Abubakar din. Bukhari ya ruwaya a gurinsa, Yahya bin Ma'in da Zuhri da Abu Zur'a da Abu Hatim ar-Razaini. Akwai hadisansa a nan kwatankwacin hadisi 108. Usman bin Muhammad bin Abi Shayba hadisansa kusan kwatankwacin hadisi 311. To wannan su ne wanda Abu Dawud ya fi yawan ruwayoyi a gurinsu, wanda ya sa cikin wannan littafin nasa Sunan.
An san mutumin da ya ruwaya gurin irin waɗannan kima-kiman malaman, makarantar da ta yayi ko ɗalibin da aka yaye shi a irin makarantar waɗannan malaman, ko shakka babu an san dole zan bijimin malami, tare da abin da kuma shi ma Allah ya bashi na zaka'i da fahimta da kuma ikilasi da Allah ya bashi. Domin duk wani abu da ya shafi ilimi ko ibada, musamman tsari na ilimi, duk mutumin za ga Ubangiji ta'ala ya bashi karamci, ya bashi sharafa a cikin harka ta ilimi, kowa na yaba wa abin da ya rubuta, kowa yana yaba wa iliminsa, to ko shakka babu akwai tasiri na ikilasi. Ikilasin ne yakan sa Ubangiji ta'ala ya sanya masa albarka. Na sha buga misali, zan ce ko ba malamai ba, ko mu yanzu da muke rayuwa a matsayin ba malamai ba, a matsayin ɗalibai da muka fara neman ilimi, za ga idan ka kalle mu, ka kalli iyayen suka gabata, abin da muka karanta ya fi wanda suka karanta yawa. Amma kuma za ka ga da tsoron Allahnsu da ci gabansu da nagartar rayuwarsu ta fi tamu. Saboda me? Saboda su abin da gaske suke, har zuciyarsu ne, tsakaninsu da Allah suke. Kai ka karanta hadisi, ka ga wacce magana tafi ihu ma ba daidai ba ce, shi kwa iya tafi ihun ya sani, ita ya kama da gaske da ikilasi, sai Allah ya samu albarka a cikinta. Za ga mutum ne malami yana ƙauyensu, iliminsa bai wuce Ishimawi ba, amma duk fatawa ƙauyen shi yake kawo, kuma sai Allah ta'ala ya baya basira da zai warware a zauna lafiya a garin. Me ya ja wannan? Shine ikilasinsa, shi dan Allah yake, ba dan a ce ya burge ba, tsakaninsa da Allah yake, yana ganin shi kawai bauta Allah yake. To Abu Dauda ya sami irin wannan, ya sami ɗimbin ilimin da ya zama maluma kusan ɗaukacin malamai suna yaba iliminsa. Abubakar bin Khallal yana cewa Abu Dauda jagora ne, magabaci ne a zamanin sa harka ta hadisin manzan Allah. Ya ce ma mutum ne wanda ba a gabace shi ba wajen sanin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da fitar da ilmai da kuma ganin guraren da ya zama da kuma abin da ya shafi wara'i da tsoron Allah. Ya ce Abu Dauda bai ga wanda ya gabace shi ba a zamaninsa. Ibrahim al-Asbahani da Abubakar bin Sadaka suna ɗaukaka daraja da girma na Imam Abu Daud, suna ambatansa, kai suna ma cewa ba wani mutum da suke ambato a zamanin Abu Dauda da kai Abu Dauda. Haka nan Ahmad bin Muhammad bin Yasin, wanda aka fi ya fi shahara da bin Yasin din, yana cin Huffazul Islam, yana cewa kai Abu Daud ahadu Huffazul Islam, yana cewa Abu Dauda yana da cikin waɗanda suka kiyaye addinin musulunci la hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kiyaye addinin musulunci da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma sai ce yana cikin mutanen da suka san ilimin hadisi da illolinsa da sanadin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Abu Dauda yana cikin mafi ɗaukakan matsayi wajen ibada da kamewa da nagarta da tsantseni. A ƙarshe cikin Abu Dauda yana cikin gwarazan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Muhammad bin Ishaq, wanda aka fi sani da Sagani, yana cewa haka nan Ibrahim bin Ishaq al-Harbi, a lokacin da Abu Dauda ya wallafa wannan littafin na Sunan, a yake cewa an tausasa Abu Dauda hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ubangiji ta ya tausasa Annabi Dauda ƙarfi, wa alanna lahul hadid. Da ya ce da shi kuma Abu Dauda hadisan manzan Allah Allah ya tausasa masa. Haka Muhammad bin Makhlad, a shi ma lokacin da Abu Dauda ya wallafa wannan littafin na Sunan ya karanta mutane shi, da yake cewa littafin Abu Dauda a gurin malaman hadisi sai da ya zame musu kamar musafin Alkur'ani. Ya ce suna bin sa, ba sa saba masa. Kuma malamai sun tabbatar da cewa ya gabaci mutanen zamaninsa wajen me? Wajen kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Musa bin Harun yana cewa an halicci Abu Dauda ne a nan duniya don hadisan manzon Allah. Ya ce kuma an halicci Abu Dauda a lahira don aljanna. Kaga irin wannan yabo malam, kai ka san zaka sa mutum rai, ka ji bayan Allah da a duniya ta yi da tsantsenin su ne mutum irin wannan shaida din. Imamun Nawawi alayhi rahmatullahi yana cewa dukkanin malamai sun haɗu akan yaban Abu Dauda da siffanta shi da kiyaye hadisan manzan Allah cikakke kiyayewa, da ilimi cikakke, da kiyayewa cikakkiya, da kuma tsantseni. Sannan kuma duk malamai ce sun yabe shi wajen me?
Fahimta irin fahimta thaqib, irin fahimta mai zarcewa a cikin hadisan manzan Allah da wani hadisan manzan Allah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi yana cewa Bukhari wa Abu Daud imamani fil fiqi, kuma ya ce min ahli ijtihadi. Wannan abin da suka fifita shi akan sauran baqiyatu thitta. Imam Abu Dawud da Bukhari banda hadisi kuma mutane da Ubangiji ta ba su tsantsa fiqh. Yasa Abu Dauda mazhabinsa abin da ya shafi siffofin Allah, za ga mazhabin a salafus salih ne, tabbato da Allah abin da tabbato da kansa. Mazhabinsa abin da ya shafi a fiqhu, duk da babban malamin sa Imam Ahmad ne, amma Imam Abu Dauda yana duk wata ala ta ijtihadi, baya ta kare da kowa. Shi mana cikin malamin suke ijtihadi su tsago hukunci, wanda wannan littafin da za mu karanta zai tabbatar maka da wannan. Yanda yake tabawibin babukan za a gane cewa cikakken malamin fiqh ne. Hakan ka ɗauki Imam Bukhari a waɗannan sitta ɗin, to babu wanda kai ma Abu da tsantsar fiqh. Imam Zuhri yana cewa jagora ne, shehun sunna ce, kuma abin gabatarwa wajen kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa Abu Dauda duk da kasantuwarsa jagora ne a wajen hadisin manzon Allah da fannonin hadisan manzon Allah, ya ce kuma yana cikin manya-manyan fuqaha. Sai ya ce fa kitabuhu yadullu ala zalika, ya ce wannan littafin za su sunan, ya ce yana nuna haka. To ka kamar yadda Abu Dauda ya bi gurin malamai yi karatu, ya tara irin wannan ɗimbin ilimi, mun ji kaɗan daga irin yaban da malamai suka yi masa. To kaga labudda kuma malami irin wannan kuma a irin wancan lokacin da ilimi yake da kima, kuma shi ma dole ya tara almajirai. Shi yasa Imam Abu Dauda yana da almajirai da yawa. Akwai wanda suka yi ruwaya a gurinsa da yawa, suka rawaci wannan sunan din. Akwai kuma wanda suka yi ruwayar hadisin ba'a da hadisin ko ruwayatan ba da ruwayatin. Ma'ana irin wanda zai zo ya rawaci wasu hadisai a gurin sai tafiyarsa, wani lokacin ya ji da wasu hadisai ya zo ya karɓa ko ruwaya. To daga cikin wanda suka rawaci hadisinsa da yawa, musamman ma wannan sunan ɗin suka rawace shi a gurin Abu Dauda duka sai karanta shi, wanda suka lanci Abu Dauda ɗin mafi bayyana su akwai Abu Ali Muhammad bin Ahmad bin Amr al-Basri, wanda ake cewa al-Lu'lu'i. Zaka ga da yawa ana cewa fi ruwayatul Lu'lu'i. To ita wannan ruwaya ta Lu'lu'i ita ce ƙarshen ruwaya da aka ji a gurin Abu Dauda ta sunan. Ma'ana shine kusan na ƙarshen da ya rawaici sunan na Abu Dauda a gurin Abu Dauda. Ya zaga da yawan malamai in sun tashi kawo hadisai na Abu Daud sun fi koma kan ruwayar Lu'lu'i mafi yawa. Zaga haka masu sharhi mafi yawa sun fi koma kan ruwayarsa ta Lu'lu'i. Da haka suna ganin ce ruwaya mafi kyau ita ce ƙarshen ruwaya daga Abu Daud. Sauran kenan saboda mai malami kullum yana yin karanta littafinsa ne, yana gyarawa, yana cire wasu hadisan, kuma wataƙila yana ƙara wasu. Akwai Abubakar bin Muhammad bin Makarin, wanda ake cewa da Ibn ake aka fi da Ibn Dasa. Shi kuma shi ne ruwayarsa ta Abu Daud ta fi kowace ruwaya cika, ta fi kowace ruwaya cika. Shi isa Abu Ali yake cewa ruwayar Ibn Dasa, yake cewa akmal ruwaya, ita ce mafi cikar ruwaya ta littafin nan Sunan Abi Daud. Akwai Abu Sa'id Ahmad bin Muhammad bin Ziyad, wanda aka fi sani da Ibn Arabi, an fi saninsa da Ibn Arabi. To shi ma ya ruwaya ta Sunan Abi Daud a gurin Abu Daud. Sai dai kamar yadda Gasani yake faɗa, shi kuma a tasar waya ɗin an samu abubuwan da yawa babu su. Ya ce a littafin Ibn Arabi a babu Kitabul Fitan, babu shi, ya faɗi. Babu Kitabul Malahim wal Hurub, babu Kitabul Khatam. Ya ce sannan kuma da yawa wani abu cikin Kitabul Libas shi ma ya faɗi, babu shi, kusan rabi. Sannan kuma wasu abubuwa sun kuɓace masa a cikin Kitabul Wudu da Kitabul Sala da Kitabul Nika, da kuma wasu takardu da yawa cikin littafin sun kuɓace masa. A haka na akwai Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Abd, wanda ake cewa Awarrak, Alwarrak, saboda lazantuwarsa da Abu Daud da kuma rubutu da yake masa ake ce masa Alwarrak. To shi ma rubutu sunan Abi Daud a gurin Abu Dauda a baki ɗayansa. Akwai Abu Isa Ishaq bin Musa bin Sa'id bin Abdullah bin Abi Salama Ramli, Akwai Abu Salim Muhammad bin Sa'id bin Hammad, wanda aka fi sani da Ibn Mahana. Akwai Abu Usama Muhammad bin Abdulmalik bin Yazid Rawasi. Akwai Abu Amr Ahmad bin Ali bin Hassan bin Muhammad. Akwai kuma Abu Tayyib Ahmad bin Ibrahim bin Abdurrahman, wanda aka fi sani da Al-Ushinani. To wannan su suna cikin wanda suka rauci Abu Daud a gurin Abu Daud, ma'ana littafinsa na sunan. Akwai wanda sun ruwaya gurin Abu Daud amma ba kamar wa'annan ba, ma'ana sun ɗan rauci wasu hadisai a gurin Abu Daud da aka zo a ƙirga shi a matsayin malaminsu. Dan kakan iya samun malami ya yi ruwaya gurin ɗalibinsa. Yanzu kamar Imamu Tirmidhi, akwai hadisai guda biyu ya karanta sunan ɗinsa da yake alfahari shi ya karanta da Bukhari wannan hadisa. Kuma za ga Imamu Tirmidhi ba malamin da yake takama da shi a duniya a fannin hadisi irin Imamu Bukhari. In ka je ce ƙala Abu Abdullahi ko ya ce ƙala Muhammad, Bukhari yake nufi. To daga cikin wanda suka yi ruwaya yar kaɗan a gurinsa akwai Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura a Tirmidhi kenan. Dama kusa Abu Dauda ya ɗan gabace shi, to ya yi ruwaya gurin Abu Daud. Haka nan Ahmad bin Shu'aib bin Ali, wa kenan? An-Nasa'i, Imam An-Nasa'i mai Sunan Al-Mujtaba, shi ma ya ruwaya gurin Abu Daud. Haka nan malamin Ahmad bin Hanbali, wanda an san Abu Daud yana cikin, kamar yadda na faɗa a baya, manyan malaman da ya bai muhimmanci akwai Ahmad bin Hanbali. Kusan ma ya gina tsarin hadisansa akan tsari na Imam Ahmad bin Hanbali. To amma Imam bin Hanbali ya rawaita hadisi a gurinsa, amma ana cewa hadisi ɗaya ne ya rawaita a gurinsa, hadisin Abul Ushara ad-Darimi daga babansa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da al'utra. Kuma Abu Ahmad, a Imam Ahmad ya rawaita hadisin, ya hassana hadisin cewa hadisi ne hasan. Akwai Zakariya bin Yahya bin Abdurrahman Saji, shi ma ya ɗan ruwaya gurin Abu Daud. Haka nan Ismail bin Muhammad bin Ismail As-Saffar. Haka nan Abu Awana, Abu Awana min Mustakraj, wanda yi mustakar na Sahih Bukhari da Muslim. To ya ruwaya gurin Abu Dawud wanda ake ce mai suna Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. To wannan sunan suka ɗan yi ruwaya kaɗan, ba da yawa ba, ba su kai wa'ancan ba, suka yi ta gurin Abu Dawud. Abu Dawud ya rubuce rubuce, ba iya wannan sunan ya rubuta ba. Daga cikin rubuce rubucen sa akwai shi a sunan din wanda za mu karanta shi insha Allah. Akwai almarasil. Suna cewa la Allah ya rubuta marasil ne saboda shi ma yana kan tsari na Imam Ahmad. Imam Ahmad a gurinsa idan aka samu hadisi mursali bai karo da wani hadisi na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to yana gani gwara aiki da mursalin da ai kiyasi ko amfani da ijtihadin wani. To la Allah suka ce Abu Dauda ya rubuta wannan marasil din ne shi ma dan ya amfani da shi irin haka, cewa inda ya rasa hadisin manzan Allah to sai ya ɗau marasil sai ya aiki da shi. Akwai littafin An-Nasikh wal Mansukh da ya rubuta, akwai littafin Az-Zuhud, akwai masail Imam Ahmad, wasu masail da yau Imam Ahmad abin da shafi fiqhu da ainihin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam makamantansu. Shi yasa zaka ji an ce rawahu Abu Dawud fi masail. To wannan shine masail da yawa Imam Ahmad bin Hanbali. Akwai ar-radd ala ahli qadar. Mun san a lokacin kuma lokacin fitintunu ne, yan qadariya na nan, mu'tazila na nan, ko baka ba? To ya rubuta littafi da yawa al-qadariyya raddi. Akwai littafin da ya rubuta Ashabu Sha'bi, akwai at-tafarrud fi sunan, akwai dalailin nubuwa, akwai kuma littafin As'ila li Ahmad bin Hanbal an ruwatu wa thiqat wa du'afa, wai tambayoyin da aka yi Imam Ahmad dangane da masu ruwaya amintattu da da'ifai. Akwai risalatu Abi Daud li ahli Makka, risala da ya rubuta mutanen Makka. A ya mutu a daren Juma'a 16 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 275. Ya mutu ne a Basara, domin a ƙarshe a nan ya zauna a Basara. Kuma Abbas bin Abdulwahid Alhashimi shi masalla, kuma an binne shi ne gefen kabarin Sufyan Thauri. Allah ya ji kansu da gafara baki ɗaya. To wannan littafin nasa Sunan Abi Daud, Abu Dauda ya wallafa wannan littafin na Abu Daud a garin da ake so a Darasus.
A lokacin kuma yana ribaɗi. Shi ma kaga irin aikin da magabata suke yayi shi. Za ku ga da yawan maluman nan su yi ba da ilimi, su yi rubutu, kuma suna yawo gari gari jihadi da kuma toshe kafa da za ka musulmi hari. To lokacin da ya rubuta wannan littafin, shi ma yana Darasus ne murabitan, yana toshe ɗaya da cikin kafofi da ake tunanin Ruma za su iya kawo musulmi hari, wanda a daidai a garin Darasus ɗin yana kudancin Turkiya a yanzu. To ana suka ce ana ya rubuta littafin. Wasu ma suka ce a ba a san ma san da Abu da ya rubuta ba, amma da abin suka tabbatar ya rubuta wani littafin ne a lokacin samartaka, yana saurayinsa ya rubuta littafin. To Abu Dauda daga cikin abin da ya faɗa, inda zaka gane shi kansa yana ganin kimar littafin, yana cewa idan aka gaya ma hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kaga baya cin abin da na fitar da shi, ya ce to ka sani hadisi ne mai rauni. To amma malamai suka ce akwai hadisai da yawa wanda ma sun fi nasa inganci wanda Abu Dauda bai fitar da su ba. Nawa nawa ne hadisan da suke cikin Sahih Bukhari kuma Abu Dauda bai fitar da su ba? Nawa ne hadisai a Muslim Abu Dauda bai fitar da su ba? An fahimta ko? Nan kamar mubalaga ce Abu Dauda yi ta. Da haka ba ana nufin dukkanin hadisin da Abu Dauda bai fitar da shi ba to wannan ba hadisi ba ne. To ya sanya sai ya sanya wa littafinsa sharadi cewa ba zai ruwaya gurin matruk ba da wanda yake ƙasa da matruk. In aka ce matruk shine irin wanda hadisinsa gaba ɗaya hadisinsa ba zai karɓo ba, za ma ƙarfafa hadisin ba. To da irinsa da wanda yake ƙasar shi, Abu Dauda ya sa kan sharaɗi a wannan littafin ba zai rubuta hadisinsa ba. Haka nan daga cikin sharuɗan da ya sa ba zai rubuci hadisi ba, ya zama hadisi shahararre wanda duk malaman hadisi sun san shi. A sannan kuma a cikin littafin ya roci hadisai wanda ba mutasalai ba, ya roce su irin marasil da hadisan mudallasai da ya roce su. To kamar na faɗa, abin da ya sa yi wannan saboda a gurin da ya zama ya ƙulla babi babu hadisi muttasili zuwa kan manzon Allah, to idan yana da mursal ko hadisin mudallasi sai ya kashi a gurin. Kamar na faɗa, saboda yana da ra'ayi irin na malamin sa Imam Ahmad cewa da kai amfani da kiyasi gwara ka amfani da hadisi mursali idan ba a samu wani hadisin ingantaccen da ya karo da shi ba ko hadisin mudallisi. Tunda hadisin mursali za ga raunin bai da yawa sosai, hadisin mudallisi na tuka ne shi ma za ga raunin bai da yawa sosai. To Imam Ahmad yana gani wannan hadisin ya fi kiyasi ƙarfi. To shi ma Abu Daud ya tafa kan irin wannan tsarin. Sannan kuma ya sharɗanta kansa cewa ba zai kawo, idan ya kawo hadisi wanda raunin sa yake da tsanani to zai yi bayani cewa wannan hadisi mai rauni ne. Ka kenan wanda rauninsa bai da tsanani zai wuce, ba zai maka bayani ba. To kuma daga cin abin da ya faɗa ya ce dukkanin hadisin da ya kawo idan ya yi shiru a kansa ya ce fa huwa salihun indi. Ce to hadisin a guri na. To a nan malamai suka magana me yake nufi fa huwa salihun indi. Wasu suka ce salatul istilahiyya kenan a gurinsa hadisin ya cancanci a hujja da shi. Suka ce a salahatul itibariya, ce abin da yake nufi ya kai a itibari da shi ba hujja da shi ba. Shi isa za ka ga malamai suke cewa kamar Imamun Nawawi yake cewa hadisin da Imam Abu Dauda ya fitar da shi ya yi shiru bai ce komai a kansa ba, ya ce idan ba mu samu wani malami da ya soki hadisin ba, ya ce sai mu ɗauka a matsayin hadisi ne wanda ya inganta. Ya ce amma idan muka samu ya karo dotar ruwa ingantacciya daga manzon Allah ko wani malami cikin malaman hadisi ya zo ya kushe ga hadisin ya faɗi hadisi, ya ce to wannan hadisin da'ifi ne, ba za mu yi aiki da shi ba. To wasu ma suna gani hadisin da Abu Dauda zai kawo ya shiru a kansa, suna ganin cewa ba zai kawo hadisi da'ifi ba, saboda Imam Ahmad yana bin tsarin Imam Ahmad. Imam Ahmad a gurinsa shi ya kasa hadisi ne zuwa mai sahihu da da'ifi kawai. Da haka wani lokacin hadisi hasanun li ghairihi a gurin sai su bai shi a matsayin da'ifi, tare cewa yana da wata hanyar ta karfafe shi. To Abu Dauda al'alla yana da irin wannan tsarin. Da haka nan da ya ce duk abin da ya shiru a gurinsa dama daɗinta ya ce a gurinsa, da haka zai iya shiru akan hadisi kuma hadisi ya zama hadisi ne wanda bai inganta ba. A wannan littafin na Abu Daud malamai da yawa sun yaba masa, suna da yawa malamai.
Suka kalli littafin, suka jinjina littafin, kuma suka yaba masa. A Zakariya Asaji, daga cikin abin da ya faɗa dangane da littafin Abu Dauda, yana cewa kitabullahi asalul islam wa kitabi Abi Dauda ahadul islam. Yana cewa littafin Allah, alqur'ani kenan, shine asalin musulunci. Ce amma littafin Abu Dauda kuma shine kama ahadul islam, alƙawarin musulunci, abin da musulunci ya saba da shi. A Abu Sulaiman al-Khattabi, kun san dama yayi masa sharhi Ma'alimus Sunan ko? To yana cewa littafin Sunan na Abu Dauda, ya ce maɗaukakin littafi ne. Ya ce a ilimin addini ba wallafa littafi da yake littafin Sunan Abi Dauda ba. Ya ce kuma Allah ta'ala ya azarta wannan littafin na Abu Dauda da karɓuwa a gurin mutane baki ɗayansu. Ya ce da haka littafin Abu Dauda ya zama mai yin hukunci tsakanin ababen da malamai suka rabu a kansa da kuma ɗabaka ta fuqaha. Ma'ana idan suka yi saɓani, za ga kowane irin mazhabi yana yin hujja da hadisan Abu Dauda. Shi isa ma na taɓa jin marigayi, Allah ji kansa da gafara, a Dr. Ahmad alayhi rahmatullahi, yake cewa duk wanda yake so ya san, lokacin ana karatun Abu Daud, ya ce duk wanda yake so ya fahimci fiqhun Malikiya to ya karanta Sunan Abi Daud. Kuma tabbas maganar sa haka take. Kuma wani irin ƙa'ida Abu Daud da littafin sa shine fiqhul muqarana. Ya kawo ma babin kaza, babin manyara kaza, sai kuma ce babin mallayara kaza din, sai ya zo ma hadisan kowa kowa kaga meye madogararsa, meye dogara da shi. Haka yi tsarin littafin nasa. Kaga dukkanin malaman mazhabobi suna yin hujjar littafin Abu Daud baki ɗayansu. Shi yasa ma Sulaiman al-Khattabi yake cewa dukkanin wanda ya gangare wa littafin Abu Dauda to kuma zai sha ya ƙoshi. Duk in za ku gangare masa ko dubu ko ku nawa ne, to kuma za ku sha ku ƙoshi dami da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne shi Khattabi alaihi rahmatullah yana cewa ya ji Ibnu Arabi, wanda Ibnu Arabi ne magana kan sai yana cewa wanda suka rawaici Abu Dauda a gurin Abu Daud, ya ce ya ji yana cewa mu mun ji wannan littafin. Haka ya ce na nasma'u hadha kitab, sai nuna nuskar take hannunsa na littafin Abu Daud. Yace da mutum zai zama bai da wani ilimi, in ji Ibnu Arabi, mutum zai bai da wani ilimi sai littafin Allah, sai wannan littafin na Abu Daud, ya ce da zai zama ilimin addini ba zai buƙaci komai ba, ya ishe shi. To shine shi Khattabi yake ta'aliki kan maganarsa. Sai Khattabi yake cewa, yana ta'aliki kan maganar, yake cewa hadha kama qala la shakka fihi. Yace wannan haka ne kamar yadda Ibnu Arabi ya faɗa, ce babu kokonto a cikin wannan magana din. Yake cewa a cikin littafin Abu Daud, Abu Dauda ya tattara hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ƙunshi asalin ilimi da kuma ummahatu sunan, manya-manyan sunnoni, iyayen sunnonin da su dan adam yake buƙata a ilimin addininsa. Yace da hukunce-hukunce na fiqhu. Yace irin abin da ba mu san wani mutum da ya gabaci Abu Dauda a kansa ba. Yace haka nan kuma a wanda suka zo a baya ko ba ga wanda ya riski Abu Dauda akan irin wannan ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi yana cewa yayin da littafin Abu Dauda a musulunci ya zama yana da wani matsayi da Allah ya keɓance shi da shi, yayin da ya zamo shine mai yin hukunci ga musulmi wanda ya zama raba gardama a gurin jayayya, ya ce littafin da ya zama malamai almuhaqqiquna masu tantancewa da bin diddigin ilimi, littafin da suka mai da shi shine littafin da zai yanke musu hukunci. Ya ce domin ya tattara mabambantan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na hukunce hukunci, kuma ya jera su mafi kyawun jeri, ya tsara su mafi kyawun tsari, tare kuma da tace su da kyakkyawar tacewa, sannan kuma da irin abin da na watsi da hadisin da ya zama malamai sun soke shi, da kuma hadisan da suka zama da ifan hadisai ne, ba hadisan manzan Allah ba ne ingantattu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan kaɗan daga irin yaban da malamai suka yi wannan littafin. Shi isa zaka ga littafi ne saboda kyawunsa Da irin karɓar da ya samu gurin ma'abuta ilimi, littafi ne da an mai sharhuka da yawa, an mai sharhuka da yawa, wanda yana cikin abin da ke nuna ma cewa littafi ya karɓu kuma Allah ya sama albarka ga ana taimaka sharhi. To Abu Dawud ya sami irin wannan daraja din da albarka din. Fatan mu dai abin da za mu karanta a cikin Ubangiji ta Allah ya amfanar da mu, Allah ya sa ya zai mana guzuri a ranar alkiyama. Da haka za mu takaita wajen tarjama tasa da ya zama karanta hadisi ko ɗaya ko biyu, ya zama dai mun buɗe littafin ko dan wajibi ne shi mai littafin a bashi nasa haƙƙin, a ɗan san a taƙaice wane ne Abu Dauda ɗin nan. Dan wasu suka ji an ce Bukhari, Muslim, sai ɗauka to ba wani gwarzo kuma. Har su Hakim zaka ji cewa suna da sauƙi, gima-giman malaman hadisi ne, duk duniya ta da ilimin suna hadisi. To shi tunda littafin sunan ne, mafi yawa littattafan da zama sunan za sun fi bawwabawa akan abin da ya shafi ibadat. Shi yasa ya fara da kitabu tsahara, kitabu tsahara. To haka yake in ya buɗe kitabi a umumce kenan, sai kuma ya zo ya fasali fasali fasali. To sai ce babu taqallai inda qada'il haja. Yace babun at-taqalli. Lafazin at-taqalli shine zama ka kadaita, ka tafi wani guri da babu kowa. Shi yasa shi bayan gari ake ce ma alqala, an ba shi sunan gurin ne, ana zuwa bayan gari a yi shi, sai ake cewa alkhala. A za ka ga ko mu a nan Hausa za a ce ina ka je? Wallahi bayan gida na yi. To bayan gida yi ko me? A abin da ake a bayan gida yi ko sai aka bai suna. To ana buƙatar mutum lokacin zai biya buƙata ya zama ya hufanta, ya yi nisanta da mutane, ya je gurin da ya zama babu mutane a gurin. Da aka attakalli ana abu nake nufi at-tafarrud, ya zama ka kaɗai ta inda babu kowa. Qala haddathana Abdullahi bin Maslama bin Qanabin Alqanabi, da hadisin sai fara. Qala haddathana Abdul Aziz yani bin Muhammad an Muhammad yani bin Amr an Abi Salama al Mughira bin Shu'ba anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Mugira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mugira ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza dhahaba al madhhaba abada. Shi manzala ne tafi al madhhab. Al madhhab a nan zai ɗau ma'ana guda biyu, imma ya zama mawdu'ut taghawud kamar yadda aka ce al khala ko, imma dai zama gurin da ake yin ba ake biyan buƙata, imma kuma ya zama masdar, sai zama masdar mimi kenan, sai ya zama kenan idan yana tafiya wajen da zai je biya buƙata, to manzala abada, manzala yana nisanta, ma'ana manzala yana yin nisa gurin da babu wanda zai zo ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda an so yana cikin ladubba na biyan buƙata. Har ma su maluman na fiqh suna ƙara cewa kai kama nisanci masami'in nas. Yadda yanzu Allah ya kawo mu wani irin zamani, in ba katuwar wadata ce da kai ba, muna ta munna ka dan gidan ka rabi ko kayi kwata, wannan nisantar masami din ba yiwa, ba yiwa mana. Kwankantar guri, ɗanka yana ɗaki zaka barka tusa ce baba ya cuca, ko ba ka ba? Amma in gida da wadata, ban ɗaki na can gefe ɗaya, sai ka saki jikinka ko ba wanda zai ji ka. To yana cikin ladubba na biyan buƙata. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake nesa ya je biya bukatarsa ta inda babu wanda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi hadisi ne sahih. Asalin hadisin hasan ne. Asalin hadisin, a me yasa hadisin ya zama hasan? Saboda shi Muhammad bin Amr, Muhammad bin Amr hadisin sa hasan ne. A Imam Muslim ya ruwaya, ya kawo ruwaya sama mutaba'atan. Shi Abdul Aziz bin Muhammad wanda aka fi sani da Addarawardi, Muslim ya hujja da shi, amma Bukhari ya kawo hadisinsa amma muqarina, ba shi kaɗai hujjar shi ba, ya gwamanya shi da wani. A wanda shi ko Abdullahi bin Maslama Alqanabi dama yana cikin rijal Bukhari wa Muslim.
Wannan baka da magana a kansa. Haka nan Abu Salama, wannan Abu Salama shine Abu Salama bin Abdurrahman, shi ma da cikin rijal Bukhari da Muslim. To hadisin da wannan isnadin hadisi ne hasan. To amma me yasa muka ce hadisin hadisi ne sahih? Saboda hadisi yana da shawahid. A Darimi da Imam Ahmad sun rawaci hadisin ta hanyar Muhammad bin Sirin, wanda Muhammad bin Sirin yana cikin rijal Bukhari wa Muslim, su ne manya-manyan malaman hadisin cikin tabi'ai. Shi kuma daga Amr bin Wahabin al-Thaqafi, shi kuma daga Mugira bin Shuba, Allah ya kara masa yadda. To hadisin ya samu ƙarfi da waccan ruwayar. Sannan ruwayar da za mu karanta a gaba tana da rauni, amma ita ma tana karfafar wannan ruwaya din, da kuma wata ruwaya wacce zan kawo ta, wacce ita kuma Imam Nasa'i ne fitar da ita. Da ake na ga fiqhun hadisin shine lokacin da mutum zai biya buƙata ya nisanci ganin mutane kuma ya nisanci yin mutane. Amma abin da ke wajibinsa na dole shine nisantar ganin mutane. Dole mutum su tarta inda babu wanda zai ga tsiraicinsa. Faɗin Allah wa lazina hum li furujihim mahafizuna, wannan bai tsaya iya ba sa zina ba, a'a, ba ma sa bari wani wanda ba matarsu ba ko bai wasu ya ga tsiraicinsu. In mace ce ba ta barin wani wanda ba mijinta bai ga tsiraicinta. Hadisin Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara masa yadda, wanda mun karanta shi da ku, yana cikin sahihaini, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce kabaruka guda biyu, ce innahuma la yu'adhibani, ko ba haka ba? Kaga ai na farko me aka ce? La yastatir min al-bawli. Wasu malaman sun fassara cewa idan ya zo fitsarin, bayan baya tsaruwa, fitsarin na taba shi, sannan ko ba suturce jikinsa, yana bari yana fitsari ko yana ganin al'aurarsa. Yan da sanda akwai bola din na yan kura, sai ga garjejen katuwa tsakiyar wannan taron, ko yana kan bola yana bayan gari. Kaga ai rashin mutunci ya kai rashin mutunci. To yana cikin wajibin mutum ya nisanta ga barin idanun mutane. Idan da yanda zai bari nisanta ga barin jin mutane, shi ma sai inda zai yi. Amma ba zai yiwu ba yanda za ka yi. Ya za ga ana dabara, mutum zan cikinsa ya ɓaci, ya san guda zai je yi, sai mutum ya kunna rediyo ya ƙware bolum ko sai ka je ka ta abin da ka ga dama. Ka gani yara ba su dinga cewa shi ba ruwan yaro, ba ruwan yaro, cewa zai kai. Sai dai ka ji wata na kai ishiru, ce a baba ne ya cuca, ce ishiru ishiru. Ana da sana Musaddad bin Musarhadin, kaga su kun fara jin su ko? Eh. Ana sana Isa bin Yunus قال أخبرنا إسماعيل بن عبد الملك عن أبو الزبير المكي عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد البراز انطلق حتى لا يراه أحد. Kaga ya fassara wancan hadisi. Wannan ya zo ta hanyar Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, da shi da babansa baki ɗaya. Ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan idza arada albaraz, lafazin albaraz a nan abin da ake nufi at-tagawwud din, an yi kinaya ne ta biyan buƙata. Asalin albarab shine daji ko fili mailwacin da babu komai, shine albaraz. An gane? To tunda ana zuwa gurin a biya buƙata din, sai aka biya buƙata din wannan suna. Sannan kuma shi bayan gari din an ƙara ce mar albaraz saboda asalin kama daga almubaraza ne. Me ya almubaraza? Irin fito na fito ko? Kaga wanda ya fito mubaraza ba dole ba ne ya me ya koma. Idan mutum ya bayan gari zai koma? Shi ce dan wannan ma ana ce ma albaraz. Amma asalin lafazin albaraz shine alfada'ul wasi' min al-ard, fili mayalwaci, ko ka ce daji mayalwaci. To tunda ana zuwa a biya buƙata a nan, to sai kawai ake baya sunan. Wannan ke nuna ma irin kima da daraja irin ta addinin musulunci. Musulunci baya son a dinga faɗar abu na tsiraici gatse gatse. Ka dubi inda Alqur'ani ya koyar da mu. Aw ja ahadun minkum min al-ga'id aw lamastumun nisaa, duk ba faɗe su gatse gatse ba. Amma ala sabil misal zan faɗa misali, ba daidai ba ne mutum ce wallahi kashi na yi, ba daidai ba ne, sai ka ce na kewaya ko na haka. Musulunci ya koyar da mu, ga nassin Qur'ani, ga kuma yadda muji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har sai a sakaya za ga magabatan mu sai dai ko bauli zai kaga bauli ai da larabci dai shine, amma tunda ba Hausan ba ce na yi bauli, sai a saka ko ce na kama ruwa, ko ba ka ba, ko ce na dan kewaya ne, za a gane me kake nufi. Amma gatse gatse wallahi kaza ne, wallahi wannan ba tarbiyyar musulunci bace.
Sai Allah ya ce aula mustumun nisa. Wannan malaman tafsir a nan suka ce aljima'a ake nufi. Ko karantar da mata kake, in aka zo magana haila kaka ce haila, suka ce al'ada, shikenan. Haka ake faɗa. Ya fi rufewa akan ka ce haila, wanda ka ce kawai in ta yi al'ada. To kashi zaka ce ma albaras. Daga shine asalin karma, amma abin da ake nufi, abin da ake kinaya ce akai na biyan buƙata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya nufin albaras, ya nufin biyan buƙata, in dalaka. Jabir ya ce sai Annabi ya tafi hatta la yarahu ahadu, har ya zama babu wanda yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine irin abin da na faɗa ɗazu. Wannan cikin ladubba na biyan buƙata shine nisantar idanuwan mutane da ma nisantar wajen iska. Ka san mutane na nan kuma iska nan take, to yakan nisanci buƙata kada mutum a ga al'aurarsa a lokacin da ya zama yana biyan bukatarsa. Wannan hadisin ta fuskar isnadi yana da rauni. Akwai Ismail bin Abdulmalik, an gan shi a isnadin ko? Ismail bin Abdulmalik bin Abi Sagir saduk ne. Akwai hadisin Abdurrahman bin Abi Qaradin wanda shi ma ya taimaka wannan hadisin na cikin Sunanin Nasa'i. Da haka hadisin bi shawahid wannan zai zama kenan me zai zama ingantaccen hadisi. Amma da za ka ɗauke shi shi karan kansa shi kaɗai, to hadisi ne da ifi. Ina fata an gane. An nuna lokaci yayi, nan za mu tsaya insha Allah. Yanzu muka fara ko Allah ta'ala ya datar da mu. Wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah.